A karon farko asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi ta gudanar da wani aiki mai sarƙaƙiya, wato aikin tiyata.
Aiki ne da ba taɓa yin sa a Bauchi ba ko kuma a nan asibitin ba.
A da a ƙasar nan ba a samu a gudanar da shi sosai. Yawancin mutane sai sun ƙetara ƙasashen ƙetare ake samun yin wannan aiki, wadda hakan kuma akan kashe kuɗaɗe masu yawa domin gudanar da wannan aiki.
Wannan aiki shine aikin da idan mara lafiya ya zo da abin da ake cewa dutse a cikin ƙoda ko kuma a cikin bladder ɗin mara lafiya, maimakon a yi aiki a tsaga ciki ɗin a ciro dutse ɗin, wannan aikin za a yi shi ne kawai a lokaci guda. Za a saka wani a na'ura wanda zai fasa dutse ɗin ya mai shi gari, so sai a cire gaba ɗaya.
Annan asibiti sun mallaki kayan aiki da aka samu gudanar da wannan aiki na tiyatan ƙoda, wadda a turance ake ce masa kidney stone.
Ka san yawancin irin wannan aiki ɗin, idan rashin sanin a ina ake samun su, lokaci ga mutane sun tafi ƙasan waje, amma dai a wannan waje namu, musamman a cikin Bauchi da kewaye, ba a yin sa. Wannan shine na farko da aka fara.
A cikin binciken da muka yi muke so a yi, sai muka haɗa kai da mu da ita asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, muka ga gwanda muka kawo wannan through TETFund, so that aka zo aka samu, insha Allah dukkan muna aiki al'umma ne, so za ka dole mu haɗa kai mu yi aikin nan a samu sauƙin yin aikin.
Yau mun buɗe wani sabon fasaha ne na jinyan mara lafiya, musamman wanda suke da problem na dutse ko a koda ko a hanyar fisari ko a mafitsara, da kuma abin da muke kira prostate. Wannan aiki dai ya danganci cewa ba za a tsaga mutum da wuka ba, so za a yi aiki ne abin da Turawa suke ce minimal access surgery. Mutum za a gama mai aiki ma a duba a jikinsa ba za a ga inda aka tsaga ba. So a cikin fahimta na technology mukan iya yi wannan.